Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, wanda zai dinga zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni da zan dinga gabatar muku, Maman Al'amin, da fatan an yi sallah lafiya. Tun daga farkon dosowa kwanar gida za ka fara jin lugudan daka da taɓare, yayin da mata ke arerewa da shewa irin na nishaɗin madaka, har da ma masu buɗe hanci su callara guda a kwashe da dariya. Ana ƙara ƙaimi wajen dakan surfen masarar tuwo ko dawa da ake yi. Na kutsa kai cikin gidan domin gane ma idona wainar da ake toyawa. Mata ne da adadinsu zai iya kaiwa 10. Sun kasu group-group suna daka a turame da aƙalla za su kai huɗu. A gefe kuma ƙarƙashin inuwar darbejiya wasu mata ne da suka ɗan manyanta zazzaune suna tasu hirar da taɓin daddawar sayarwa ta ɗaya a cikinsu. Sai wata can gefe tana faman hura wuta a gabanta da bokitin fenti biyu. Mai da kallona na yi ga wadda ke gefenta tana ta motsa wani abu a tukunya tamkar taliya. Sai zabga zufa take saboda hucin wutar da ita ma take aiki kusa da ita. Sai kuma da'irar yara da ke ta sheƙi da ƙasa suna wasa. Wanda bai san babban gida ba a garin Delau idan ya zo zai iya rantsuwa taron biki suke yi ko na suna. Sai dai sam ba haka ba ne ba. Dukkan waɗannan jama'ar da kuka gani mazauna gidan ne. A haka ma babu wasu, yaran masu wayo da kuma mazan gida. Wasu sun tafi birni neman kuɗi, yayin da ƙalilan a cikinsu suna waje a majalisun da mazan ƙauye kan kafa. Yara kam wasu an aike su, wasu ko hidimar gabansu ce ta fidda su. Duk bayanin da zan muku game da alaƙar jama'ar wannan gida ba za ku fahimta ba. Domin kuwa 'ya'yan wa ne da na ƙanne da 'ya'yan 'ya'ya da matansu kai har ma da jikoki. Sun auro su ma kuma sun hayayyafa. Malam Buhari shi ma mazauni ne a wannan gida kuma yana ɗaya daga cikin wannan ahali. Matansa uku da 'ya'ya 10 cif. Matarsa ta farko ita ce Yalwa, amma suna kiranta da suna Baba Yalwa. Yaranta biyar, uku maza biyu mata. Kasancewar mazan su ne manya duk sun yi aure, amma matansu na nan a cikin gidan. Sai ta biyu, Ɗahara, ita kam 'yarta ɗaya Ummu Kulsum. Haihuwarta kusan huɗu amma suna wabi, suna mutuwa bayan ta haihu. Sai a kan Ummu Kulsum ne Allah ya bar mata. Bayan haihuwar Ummu ta kuma samun ciki. A wajen haihuwar cikin ne ta rasu, lokacin Ummu tana da shekara 3 a duniya. Sai amarya Asabe. Yaran Asabe huɗu, mata uku sai namiji ɗaya, shi ne auta. Sana'ar Malam Buhari ita ce saƙar mafitai da tabarma, faifai irin na Fulani da dai sauransu. Shi ya sa ake ce masa mai kaba. Ba ma shi ba, duka jama'ar gidan wannan sana'ar su ce, sai dai kuma wasu sun bari tuni, sai ƙalilan a matan gidan ke yi. Shi dai ya riƙe gam kuma yana cin amfaninta. Don yakan ɗauka ya shiga birni Kaduna da Zaria, ya sayar ya dawo gida. Wani lokacin kuma ƙanwarsa Laraba da ke aure a can take aiko ɗanta ya karɓa ko kuma ita ta zo da kanta. Da wannan sana'ar Malam Buhari ke riƙe da iyalansa, sai noma da yake a kowace damina. Matasan 'yan mata kusan bakwai da shekarunsu ba za su gaza 15 ba suka shigo a tare. Kowacce kanta ɗauke da bokitin fenti alamar ruwa suka ɗebo. Sannu matan da ke surfe a tsakar gida suka shiga yi musu su kuma suna amsawa kowacce na nufar sashensu. Baba Yalwa da ke faman zufa a gindin murhu ta riƙe ƙugu bayan ta ja murfin tukunyar taliyarta 'yar murji ta siyarwa ta rufe. Ke Hadiza, ina kuka baro Umma? Wadda aka kira Hadiza ta sauke ruwan kanta tana ɓata fuska. Yo Baba Yalwa tana can baya, wannan mayen saurayin nata Basiru ya tsaida ta wai zai koma makaranta suna yin sallama. A shari'a Baba Yalwa ta lailayo ta dire, kai amma 'yar nan an yi tsinanniya. To ni ko dai lallatse ta yake yi ma shi yasa suka bi suka nanike ma juna. Kwashewa da dariya matan gidan duka suka yi, duk da kuwa akwai surukanta matan 'ya'yanta a ciki. Kafin wata ta samu damar tofa tata, Umma ta yi sallama tamkar za su ga abin da Baba Yalwa ta ambata a jikin Umma. Duk sai suka zuba mata idanu. Gaba ɗaya sai Umma ta ji ta ƙara mozanta sumsum ta nufi inda Baba Yalwa take a gindin murhu. Sai yanzu kuka gama iskancin?
Furucin Baba Yalwa ya daki kunnen Ummu. Cikin rikicewa ta ɗaga idanunta da har sun fara tara ƙwalla ta dube ta. Baba, iskanci kuma? Oh, tambaya ta ma kike? Na sake maimaita miki? A hankali Ummu ta girgiza kanta alamun a'a. Baba Yalwa ta ja tsaki. Ki kai ma Hanne ruwan wajenta don ita ta ranta min na ɗora taliyar. Tunda ke kina can wajen saurayi. Da kin san ma ba za ki ɗebo min da wuri ba, ai da ba ki ce za ki je ba. Mai mugun hali kawai. Ya dai gama lalata ki ya gano wadda ta fi ki a birni ya aure. Wannan magana ai a zaune take, Baba Yalwa. Tunda iyayensa suka bijire ma wannan auren, ai na san hanyar kuɓuta suke nema. Cewar Rashida da ke ƙoƙarin dama kunun tsamiyar ita ma na saidawa ne. Baba Yalwa ta kyaɓe baki tana sauke tukunyar taliyar ta a ƙasa. To idon ubanta ya rufe ya kasa gane hakan Rashida. Saboda ita 'yar mai ce, ba a son ɓacin ranta. Muna nan dai ma ga yadda za a ƙare kuma ai. Nan ma dariya matan suka sanya. Kowa ya shiga jifan Ummu da magana mara daɗi. Umma dai bata ce komai ba, ta ɗauki ruwan ta nufi sashin Hanne matar yayansu. Ta juye mata ruwan ta fito. Ganin sauran yaran duk ba za su koma ba, ita ma sai ta nufi sashin su ta ajiye bokitin. Tana cire hijabinta da ya jiƙe da ruwa, yayin da ƙasan zuciyarta ke ƙuna da tausayin kanta. Tabbas ‘ya'ya da yawa marayu sukan tsinci kansu a gararin rayuwa fiye ma da nata. Maraicin rashin uwa maraici ne mai ciwo, sai dai babu yanda bawa ya isa jayayya da hukuncin Allah. Bayan rasuwar mahaifiyarta, riƙonta ya koma hannun kakarsu ne da ta haifi mahaifinsu, wato Innayo. Kamar yadda na sanar muku, tun farko mahaifiyar Ummu Kulsum Allah ya yi mata rasuwa tun tana shekara 3 a duniya. Ita ce matar Malam Buhari ta biyu. Allah ya jarabce ta da haihuwar ‘ya'ya suna wabi, ma'ana suna rasuwa bayan ta haihu. Sai da ta yi haihuwa huɗu ‘ya'yan na komawa sannan Allah ya zaunar mata da Ummu Kulsum. An taya ta murna sosai har Allah ya sake ba ta wani cikin. Lokacin haihuwarsa ne kuma Allah ya ɗauke ta ita da cikin gaba ɗaya. Ta tafi ta bar marainiyar ‘yarta Ummu Kulsum. Bayan rasuwar mahaifiyar Ummu, rainonta ya koma hannun kakarsu ne, wato mahaifiyar Malam Buhari, Innayo. Wannan shi ne dalilin tashin Ummu Kulsum cikin tsananin gata, don Innayo ba ta son ta ji kukan Ummu. Idan kuwa ta ji, sai ta bi ba'asi. Da ya kasance cikin matan gidan ne sai sun fuskanci ɓacin ranta. Idan kuwa ‘ya'yansu ne sai ta rama wa Ummu. Wannan gata da Ummu ke samu fiye da duk yaran gidan ne ya saka kowa tsanarta. Ko aike ne, in dai Innayo na kusa babu wanda ya isa ya saka Ummu ko miƙo min. Shi kansa Malam Buhari abin na damunsa. Don matansa kullum cikin ƙorafin mahaifiyarsa ta fi ƙaunar Ummu. Ba ta son ‘ya'yansu suke. Ba ta son ‘ya'yansu. Idan ya tari Innayo da roƙon ta ɗan dinga sassauta son da take ma Ummu Kulsum, ko don sauran yaran, sai ta ji haushi da masifa. Sai ta ji haushi ta yi ta masifa, har sai ya koma yana ba ta haƙuri. Abin tausayi ga Ummu shi ne rasuwar Innayo lokacin tana shekara 9 a duniya. Duk da ba ta da girma sosai, ta shiga damuwa, musamman idan ta zagayo tana buƙatar wani abu ko an dake ta, ta zo kawo ƙara, sai ta iske ɗaki wayan babu Innayo. Hakan za ta zauna ta yi ta kuka tana ƙwala mata kira. Wannan halin da ta shiga ne ya haddasa tausayinta mai ƙarfi a zuciyar Malam Buhari. Ga shi dangin mahaifiyar Ummu sun roƙi a ba su ita ya hana, don ba ya so ta bambanta cikin ‘'yan uwanta. Dole suka haƙura suka bar masa ‘yarsa. Kasancewar sana'arsa ba ta zaman gida ba ce koyaushe, sai ya ɗauki amanar Ummu ya damƙa ma matansa. Tare da ba da ta a ɗakin uwar gida, wato Baba Yalwa. A gabansa sun amshi wannan amana har da faɗin Allah ya taya su riƙo. Amma Malam Buhari na ɗaga ƙafa ya koma wajen sana'arsa, sai abubuwa suka canza ga Ummu Kulsum, don kuwa baƙar wahala da tsangwama ta fara fuskanta kai tsaye. Ga su Baba Yalwa da 'ya'yansu, kai har da ma duk jama'ar gidan. Duk da ƙanƙantar ta, hakan baya hana a bata uban aikin da ya fi ƙarfinta. Idan ta ƙi yi kuma a lakaɗa mata duka ko a saka su Azima sa'anninta su doke ta duk da ta girme musu. Tun tana faɗa wa Malam Buhari idan ya dawo har ta fara sabawa ta bar faɗa. Dan da ya koma za a kuma tsangwama mata fiye ma da da. A haka suka ci gaba da zuwa firamare da aka saka su ita da su Nusaiba.
Yayin da suke kuma wayo da bambance-bambance daidai da akasinsa. Ƙiri-ƙiri dai Ummu Kulsum ke ganin bambanci ga matan Uba. Dan za su yi ma 'ya'yansu abu amma ita ko kallo ba ta ishe su ba.
A tila mata uban aiki, amma su Azima na ƙofar gida suna wasan su ko tsakar gida. Abinci dai alhamdulillah ba ta da matsalarsa don suna ba ta ta ci ta ƙoshi. Idan ma an hana ta, za ta je gidan kakanninta, iyayen mamarta, ta ci ta ƙoshi. Ko faɗa ta yi da su Nusaiba, ko da ita ce mai gaskiya sai a ba ta laifi, har ma a saka cikin yayyensu wani ya zane ta. Idan ka ga Ummu Kulsum ta yi farin ciki, to Malam Buhari ya zo gida. A lokacin babu mai cutar da ita sai dai a ɓoye. Tun Innayo na da rai Basiru ɗan maƙwabtan su Ummu Kulsum ke tsokanar ta da budurwarsa budurwarsa. Hakan bai saka kowa ɗaukar abin da muhimmanci ba, don shi ma yaro ne sosai, bai fi shekaru 5 ba zuwa 6 ya ba ma Umma ba. Bayan rasuwar Innayo, halin da Ummu take ciki na wahala ga matan uba, sai Basiru kan nuna damuwarsa sosai. Idan ya ganta tana kuka shi ne mai lallashinta. Idan ta ce su Nusaiba ne suka dake ta, sai ya rama mata. Dan iyayen su Azima sun sha kai kashedi gidan su Basiru akan ya kiyayi 'ya'yansu. Ko da iyayensu sun masa faɗa, gobe ba zai fasa rama wa Ummu ba idan an cutar da ita.
A haka Basiru ya gama firamare, shi ma ya bi ayarin yaran garin maza wajen tafiya sakandare. Basiru kyakkyawa ne sosai don ya ɗauko usuli na mahaifiyarsa ne da ta kasance Bafulatana. Hakan ne ya saka yake ɗaukar hankalin mafi yawan yaran garin. Sai ki ga kowacce tana fatan Basiru ya so ta. Hakan na damun Ummu. Duk da ba wani girma ne da ita ba, don soyayyar Basiru ta girma tunaninta. Takan ji shi sosai a ranta. Rayuwar ta ci gaba da tafiya a haka har suka kammala firamare. Ummu Kulsum na ci gaba da fuskantar ƙalubalen rayuwa kala-kala a gidansu. Ga tsangwamar 'yan uwanta su Nusaiba da su Hadiza yaran gidan. Duk hanyar da za su bi su jiga ta sun sani, ita dai sai dai ta sha kukanta ta share
hawaye. Ran da suka kai ta bango ita ma ta jibge su, suna dawowa gida iyayensu su kama ta su daka. Bayan kammala firamare ɗinsu, Malam Buhari ya yanke ma zuciyarsa zai yi ƙundin bala ya kai su makarantar gaba da firamare, wato sakandare. Duk da ba a taɓa haka ba ga 'ya'yan gidan, don daga firamare ake tsige su a yi musu aure. Wasu ma ba sa yin firamare ɗin saboda iyayensu ba su da sha'awa. Amma 'ya'yan su Ummu mata biyu da aka yi ma aure, Rabi da Zainaba, duk sun yi firamare. Shi kuma Malam Buhari, 'yar sana'arsa da yake fita cikin birni yana ganin yadda yara ke zuwa makaranta, sai abin ya burge sa. Shi ya sa ya yi sha'awar saka Azima da Nusaiba da Ummu Kulsum da a yanzu su ne suka kammala firamare. Ummu Kulsum ta yi farin ciki don a koda yaushe Basirunta kan ce Allah ya sa a bar ta ta ci gaba da karatu. Dan shi babansa ya ce ba zai masa aure yanzu ba sai ya je jami'a, ba ya so ya yi rayuwa irin ta yaran garin. Auren shekara 20.
Ummu dai takan saurare sa, amma ta san hakan da kamar wuya tunda sauran yayunsu su Zainaba daga firamare aka yi musu aure, sai kuma kwatsam Baba ya zo musu da wannan albishir. Ai ko da gudu ta nufi gidan su Basiru ta sanar masa. Daɗi ya kama shi har da rawa a gaban Ummu. Ɓangaren iyayen su Azima kam ca suka yi ba su yarda ba, haka kawai 'ya'yansu su je su fanɗare. Ina ma laifin wadda suka yi a nan garin, su dai yaransu suna da mazajen aure, aure suke so a yi musu. Malam Buhari ya ja dogon tsaki ya buga rigarsa ya bar musu gida. Hakan da ya yi ya tabbatar musu da ba su isa ba kenan, sai hankalinsu ya ƙara tashi. Kowacce ta kai ƙarar Malam Buhari wajen iyayenta akan a yi masa magana. Me zai sa ya kai musu yara wata makaranta bayan sauran yaran gidan ma ba ma kowa ke yin firamare ɗin ba? Maganar ta yi masifar ɓata ran Malam Buhari. Ya dage akan babu
fashi sai yaransa sun je babbar makarantar sakandare. Su shi kenan gidan nasu ba za a samu ci gaba ba. Allah ya ba su tarin 'ya'ya maza da mata, amma yaran mazan ma da ke sakandare ɗin ba su fi uku ba. Bayan kuma garin 'ya'ya da yawa na yin karatu har ma da mata, sai su gidansu aƙida ta hana su saka nasu 'ya'yan. To shi kam wannan rayuwar ta ishe sa haka nan. Yana son ba ma 'ya'yansa ilimi gwargwadon ƙarfinsa. Ga su Zainab nan shekara 2 da aure amma duk sun tsofe sai ka ce 'yan shekara 40. Kuma ba komai ba ne sai wahalar rayuwa da rashin wayewar kai na ilimin addini da na zamani. Ganin fa Malam Buhari ya ƙi tankwaruwa, dole suka shafa masa lafiya ya saka yaransa makarantar jeka ka dawo ta sakandaren da ke cikin garin Kaduna. Dilau yana gab da Kudanne. Babu irin shige-shigen da su Baba Yalwa ba su yi ba a kan kar su Azima su je sakandare, amma lamari ya ci tura. Don su babban tashin hankalinsu 'yar tallar da yaran suke musu, suna samo taro da kwabo. Yanzun kam babu dama, idan suka fita makaranta tun safe sai bayan azahar suke dawowa. Da sun ce su yi abu za su ce sun gaji.
Ummu ce kawai ba ta da wannan damar, ko tana shigowa ne aka ce ga aiki, dole ta yi sa komin gajiyar da ta yi. Komai da ke faruwa yana dawo ma Malam Buhari a kunne, amma sai ya yi kunnen uwar shegu da batunsu. Har iyayen matan nasa ma ƙin zuwa kiran da suka yi masa ya yi. Dan shi ya ɗau aniyar insha Allahu sai 'ya'yansa sun ɗanɗani zaƙin ilimi. An sha surutai kam marasa daɗin ji a kan karatun su Ummu Kulsum a gida. Daga baya kowa ya kama bakinsa kuma. Ummu Kulsum za ta iya cewa ta fi kowa murna da makarantar ko don cika ma Basiru burinsa. Sannan za ta samu sassaucin uban aikin da take tiƙa a gidansu da tsangwama. Duk dai tana tare da su Azima a nan ma. Duk da dai tana tare da su Azima a nan ma. Su Azima kam suna cikin damuwa sosai don su fa hankalinsu duk yana kan aure. Har sun fara 'yar sayayyar kayan ɗaki da yara 'yan mata kan yi ranar kasuwa. Amma shi ne Baba ya zo ya kawo wannan batun. A hankali suka fara sakin jikinsu da sabo da makarantar har ma da yin ƙawaye. Tun su Azima na takaicin wannan makarantar har suka haƙura suka fara sabawa. Ita dama Ummu ba a jin bakinta a masu ƙorafi. Sun shiga secondary school babu daɗewa Basiru ya zana jarrabawar SSCE shi da sauran yara ɗalibai 'yan uwansa. Bayan fitowar jarrabawa kuma sai ya haye da maki mai kyau, don dama Basiru akwai ƙoƙarin tsiya. Babu ɓata lokaci iyayensa suka hau masa shirin komawa Zaria da zama, gidan ƙanwar mamarsa, don mijinta ke ta ƙoƙarin nema masa gurbin karatu a ABU Zaria. Sanda komai ya gama kammala ya shirya ya tafi, ranar Ummu ta sha kuka sosai. Su Nusaiba suka sa ta gaba suna ta dariya da mata shaƙiyanci. Ita dai bata kula su ba. Rayuwa ta ci gaba da gudu da sauri har zuwa sanda su Ummu suka shiga aji uku na sakandare bayan sun zana jarrabawar JSCE. A sannan yaran 'yan matan gidan su Hadiza iyayensu suka shirin aurar da su kuma duk sa'annin su Ummu ne. Wannan ya saka iyayen su Azima suka tada hankalinsu da bala'in su fa a yi ma 'ya'yansu aure. Ba za su yarda yaran gidan duk su yi aure su bar nasu ba. Dan abin da suka kula samarin garin sun fara faɗin ai yaran sun fi ƙarfinsu saboda suna boko. Hankalin Ummu Kulsum ya tashi matuƙa ganin Baba ya amince, ita kuma tana jin daɗin karatun sosai. Sannan Basir ɗinta kusan shekara 1.5 kenan bai ma zo gida ba, yana Zaria karatu ya ɗauke hankalinsa. Tsakaninta da shi sai dai wasiƙa da yake aiko mata idan babansa ya je duba shi, sai ya ba da a kawo mata. Ba don Malam Buhari ya so datsewar karatun su Ummu ba ya ba da damar samarinsu su turo iyayensu. Kwanaki kaɗan aka kawo. Kwanaki kaɗan aka kawo kuɗin Azima da Nusaiba kuma duk ba 'yan cikin ƙauyen ba ne. Azima cikin Kudan, sai Nusaiba za ta auri malaminsu ɗan Zaria. Za a kai ta Zaria kenan. Wannan abu ya yi ma iyayensu daɗi don a ganin su 'ya'yansu sun yi gaba. Iyayen Basiru kam haƙuri suka zo suka ba da a kan su dai ba su shirya ba don Basiru karatu yake yi yanzu. Idan Malam Buhari ya amince nan da shekaru 3 babu damuwa. Sannan Basiru ya kammala karatunsa ita ma ta gama sakandare. Abin ya taɓa zuciyar Malam Buhari sai ya ce su je zai yi shawara to. Bayan tafiyarsa ya kira Ummu ya sanar mata sannan ya ba ta shawarar me zai hana ta fidda wani mijin a samarinta. Tunda ta ga sauran 'yan uwanta har an kawo kuɗin aurensu kuma har da sauran yaran gidan 'yan mata za a haɗa. Ba zai so ita kaɗai a bar ta ba. Yanzun haka nata kawai ake jira a tsaida musu rana. Kuka sosai wannan magana ta saka Ummu don ita dai babu wani saurayi da take kulawa a ƙauyen sai Basiru ɗinta. Dan shi kaɗai take tsananin so da ƙauna. Juyin duniya an yi da ita akan ta amince da auren wani saurayi Tanimu da ya ce yana son ta amma ta ce ita dai Basiru kawai. Ganin za ta saka kanta a wani hali sai Malam Buhari ya yanke hukuncin barinta ta koma makaranta. Da zaman banzan da za ta yi na jiran Basiru, wannan abu ya mata daɗi. Har ma fuskarta da yanayinta ya nuna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.